Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yau masu barka, barkamu da warhaka. Barkamu da dawowa ci gaban ainihin wato program ɗinmu na sirrin tsira a lahira. Sannan ba a manta ba, za mu ci gaba da karatunmu na mi'atu hadith, kuma za mu tashi akan hadisi na biyu. Hadisin da yake cewa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qal, daga baban Hurairah Allah ya kara masa yadda ya ce, ja'a rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wato wani daga cikin sabon manzon Allah ya zo wajen manzon Allah tsira da amincin Allah tsara tabbata a gare shi, faqala, sai ya ce wa manzon Allah, ya rasulullah, ya manzon Allah, man ahaqqun nas bi husni sahabati, wane ne ya fi cancanta in kyautata masa wajen mu'amala, in fi masa abin da ya kamata, in fi kyautata masa, in fi ladabi gare shi? Qala, sai manzo Allah ce, ummuk, mahaifiyarka. Qala thumma man? Karo na biyu ya ƙara cewa sai wa kuma? Qala, manzo Allah ce, ummuk. Manzo Allah ƙara ce mashi mahaifiyarka dai, karo na biyu kenan. Qala thumma man? Ya ƙara cewa sai wa? Karo na uku. Qala, manzo Allah ƙara ce mashi ummuk, mahaifiyarka dai har ila yau, karo na uku kenan, an gane? Qala thumma man? A karo na huɗu sai ya ce sai kuma wane? Qala abuk. Sannan sai manzo Allah ce sai kuma mahaifinka. Wato kun ga manzon Allah ya faɗi mahaifiya, mata mahaifiya, mata mahaifiya har karo nawa? Har karo uku. Sannan karo na huɗu sai ya ce ainihin wato mahaifinka. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana so ya masa bayani game da ainihin darajar mahaifa, matsayin mahaifa a musulunci. Sannan kuma hatta mahaifan naka ma, wato wani yana fin wani a ainihin me, a martaba da ainihin matsayi. An gane? Da haka wannan hadisin a dunkule abin da ke nuna mana shine matsayi da daraja na ainihin iyaye mahaifa gabaki ɗaya. To kamar yadda aka saba, wasu fa'idoji za mu ƙaru da su a cikin ainihin wato wannan hadisi. Wato fa'ida ta farko shine kamar yadda muka faɗa ɗazu, shine matsayi da girma da daraja ta mahaifa. Wannan hadisi abin da yake nuna mana kenan, matsayin mahaifa. Da haka babu wanda zaka fara kyautatawa, ka fara yi wa mu'amala ta gari, mu'amala ta kirki irin ainihin wato mahaifanka. Sai a fa'ida ta biyu shine wato a ƙarin nasiha da mahaifiya ta samu akan uba. An gane? Wato ƙarin daraja da martaba da mahaifiya ta samu akan uba, sakamakon me? Sakamakon rauninta da kuma ainihin yawan buƙatarta. Abu na fa'ida na gaba shine wato kyautatawa ƴan uwa mataki-mataki ne. Wato akan fara kyautatawa na kusa sannan kuma na kusa. An gane bayanin? Wato mafi kusa sannan na kusa. Wato za ka fara kyautatawa mahaifiyarka, sannan mahaifinka, sannan ɗan uwanka wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, sannan uba ɗaya, haka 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 dai. Dan haka ashe kyautatawa ƴan uwa mataki mataki ne. An fi so ka fara kyautatawa na mafi kusa da kai, sannan waɗanda suke ainihin wato kusa. Sannan wato in muka duba a dunƙule, hadisi abin da yake nuna mana shine wato yayin da Allah ya baka ainihin wadata da kuɗi, wato kakan fara kallon mahaifiyarka ne sannan mahaifinka. Me yasa? Saboda rauninta da kuma yawan buƙatar ta fiye da mahaifi. So kun ga shi mahaifi namiji ne, yana iya fita ya nemo. Ita kuma fa mai rauni ce, kuma tana da buƙata fiye da mahaifinka a wajenka. Tare da cewa shi kanshi mahaifin naka yana da buƙatar a wajenka, to amma abin da zaka fara kallo shine mahaifiyarka, buƙatar ta ita zaka fara kallo, ita zaka fara kyautatawa, ita zaka fara ainihin wato duba a wajen ainihin buƙatu, sannan sai kuma mahaifinka. Tare da cewa wannan fa ba yana rage darajar mahaifi ba ne. Kar ka manta mahaifiyarka ta ɗauke ka tsawon wata 9 a cikinta. Ba ta son ƙanshin turare, ba ta son ƙanshin kifi, ba ta son kaza, ba ta son kaza, amai, rashin bacci da sauransu. Sannan bugu da ƙari kuma bayan haihuwarka, sannan kuma ta ainihin shayar da kai, ta ci kashinka, ta ci fitsarinka, ka hana ta bacci. Idan rashin lafiya ta same ka ba ta iya bacci da sauransu da wasu abubuwa. Tare da cewa shi mami mahaifi na kula wajen baka magani, ciyar da kai, baka wurin zama, sutura da sauransu. Amma wahalhalun da mahaifiya ta ɗauka a kanka ya fi na mahaifi. Shi yasa sai shari'a ita ma ta duba ta ce to sai ka fara kallon mahaifiyarka sannan sai mahaifinka. Allah ya sa mu dace. To jama'a, menene sirrin? Sirrin a dunƙule kamar yadda muka ainihin muka sani shine karatun hadisi da Ƙur'ani da kuma aiki da shi a bisa fahimtar magabata na ƙwarai shine hanya ɗaya tilo Da za ka samu tsira a gaban Allah a ranar gobe kiyama. Allah ya samu dace. Mai magana Muhammad Idris Kumbashi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga masu buƙatar shiga wannan makaranta tamu mai albarka, akwai online classes da wannan makaranta tamu take gudanarwa, ɓangaren islamiyya kenan, wanda kuma take karantar da wa'annan darussa ga su kamar haka, wato darussan hadith, fiqhu da kuma ainihin wato tauhidi. Don haka wannan makaranta ta shirya tsaf domin karantar da ainihin mabukata wa'annan darussa ɗin kana gidanka a zaune ta hanyar wayarka. Wato muna karatu ta hanyar wa'annan ɓangarori, ko WhatsApp ko kuma ainihin wato Telegram. Don haka idan kana buƙatar shiga wannan makaranta domin ka ji cikakken bayani, to ka tuntuɓe mu ta ainihin wato wannan lamba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.